Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 25. Kamar ma hoto take yi musu ne. Shiga ta falon ya sa suka ɗago gaba ɗaya suna kallo na. Alhaji kuwa har da kwarewa. Hafsa kuma ta saki murmushi tana, ki shigo mana kika tsaya daga bakin ƙofa. Ni ma murmushin na saki, don ba zan taɓa nuna wa Hafsa ina kishin Alhaji ba. Na hau waige-waige ina, su Imrana nake nema fa, suna ina ne? Alhaji, ashe ka dawo, na ce tare da ƙure shi da ido, tunda kuwa ya ƙware ya kasa tauna dambun bakinsa, ya kuma kasa cire hannunsa a filet ɗin. Hafsa kuwa kamar irin ba komai ɗin nan ta hau sakin murmushi tana, kin san Alhaji na son dambu, daga zuwa ya ga Suhaib na ci shi ne ya ce na zubo masa. Sai ta hau waige-waige tana, ina ga kuwa su Imrana na sama, bari na kira su. Alhaji, ko na ƙara ma dambun ne? Girgiza kansa ya yi da sauri ya cire hannunsa yana, ai na ma ƙoshi. Ya hau ƙoƙarin miƙewa. Ni kuwa na juya na bar falon har da gyaran muryarsa. Ban juya ba har sai da na isa fat ɗina, na kulle ƙofa a daidai lokacin da Alhaji ya zo ya hau buga ƙofar yana, Rashiƙa, ya kika kulle ƙofar bayan kina ji na a bayanki? Ɗakina na shige, ban ko bi ta kan Alhaji da har lokacin yake buga ƙofar ba, don idan na ce ban ji zafin abin da ya min ba na yi ƙarya. Alhaji ba zai taɓa iya adalci a tsakaninmu ba, don munafurci ne da shi. Yau haka ya tafi bai shigo fat ɗina ba, wai kuma ya dawo ya nufi fat ɗin Hafsa, bai fara shigowa fat ɗina ba. Na san da gangan ma Hafsa ta zuba masa dambun, don ta ƙara janye hankalinsa daga kaina. Ina kwance a kan gadon ina ta girgiza ƙafa. Alhaji ya zagayo ta windon ɗakin ya ɗage labulen ɗakin, don windows ɗin buɗe yake. Ya fara, Rashiƙa, wannan wane irin abu ne? Wai kina ji na ina ƙwanƙwasa ƙofa? A kan me za ki rufe ƙofa tun yanzu? Me haka kike yi ne? Ba abin da nake yi, ka koma wajen Hafsa tun da dama girki girki ta ci, ka koma wajenta ka kwana. Kamar yacce na faɗa ma ɗazu, na yafe girkin wata ɗaya. Wallahi baki isa ba Rashiƙa. Wai haukata ni kike so ki yi? Shi kenan don kawai na ci abinci a wajen Hafsa shi ne laifin da na yi miki? Da yunwa na dawo. Rabona da abinci tun karin safe. Ko nan ɗin na yo na san ba lallai na samu abinci ba, shi ya sa na yi wajen Hafsa. Kuma don dai na ci abinci a wajen Hafsa ba laifi ba ne. Yacce ka ci abinci a can, ka je ta ma duk abin da ya dace Alhaji. Don idan kai a wajenka ba wani abu ba ne, to ni a wajena wani abu ne. Don hakan da ka yi ka nuna wa matarka ban kai na yi ma girkin da za ka ci ba. Ba ka nuna mata ka fi son abincinta a kan nawa ba. Me ye amfanin raba girkin? Kar ka manta, kai fa mijinmu ne, duk a ƙasanka muke. Ina adalci a abin da ka yi? Haka kawai ranar girkin Hafsa sai ka zo wajena ka take cikinka ka koma wajenta. Me ye amfanin raba girkin kenan? Alhaji, da gaske nake, na yafe girki na wata ɗaya. Tunda ka fi son girkin Hafsa ka je, na yafe kwanan, wallahi ba na so. Wai ke a rayuwarki ba ki son zaman lafiya? Ni ban ɗauki cin abinci a nan da can a matsayin wani abu ba da za ana lissafa shi a adalci ko akasin haka. Rashiƙa, ba na son hauka, ki buɗe min ƙofar nan. Wai haka kika ga Hafsa na yi? Ita tana rawar ƙafa wajen faranta min, ke kuma sai wulaƙanci kike min. Ta fi buƙatar ka a kaina Alhaji, ka je kawai wajenta. Na juya wa Alhaji baya, ya hau masifar na buɗe ƙofa ko raina ya ɓaci. Na masa banza. Haka ya gaji don kansa ya tafi. Na ja dogon tsaki ina jin su Imrana na buga ƙofar. Na ji motsin fitowar Saratu daga ɗakin da take. Na ƙwalla mata kira. Ina kar ta sake ta buɗe min ƙofa. Ta bar su Imranan su koma can ɗin. Don na san tana buɗe ƙofar Alhaji na iya shigowa. Alhaji Wada bai sani ba ko don tun da ya auri Rashiƙa bai taɓa rabuwa da jikinta ba, ya sa yake kewarta har haka ba. Don ko firiyar take sai ta masa salon da zai samu natsuwa. Kuma ko bai yi komai da ita ba, iya wasanni yana samun natsuwa. A kwana biyun nan da ya yi ji ya yi kamar ya shekara rabonsa da ita. Wankan da take ɗauka kwana biyu ji yake yi kamar da gangan take tsokanarsa. Har ya je kasuwa rabin hankalinsa na wajen Rashiƙa. Allah-Allah yake yi 5 ta yi ya tafi gida. Ya shirya tsaf na samun natsuwa da Rashiƙa, duk da ya ga kamar so take yi ta wahalar da shi. Yana kuma fatan kar Rashiƙa ta canza, don idan ya fita takan ɗan kira shi a waya. Amma yau gaba ɗaya ba ta kira shi ba, sai Hafsa ce ta yi kiransa, tana tambayar sa ya kasuwa.
Ya kuma ji daɗin kulawar da ta yi masa, don bai kawo ma za ta sauko haka ta cire komai a ranta ba. Wajen 4:30 Hafsa ta kira shi a waya, a kan idan zai dawo ya taho mata da kankana, ta duba firij babu kankanar. Ya so ya ce mata ta je fat ɗin Rashiƙa akwai lodin kankana, sai kuma ya fasa ya ce zai taho mata da shi. A hanya ta komawa gida ya tsaya ya siyi kankanar, ya kuma siyi gasasshen kaza, duk da akwai a gida amma ya fi so ya siya ya kai, don Rashiƙa tana son kazar. Yunwa yake ji sosai, Allah-Allah yake ya isa gida. Ya san ba lallai Rashiƙa ta masa girkin da yake so ba, amma haka zai ci ko mai ya samu. Sai ya ji da ma ita ce ta iya girkin da Hafsa ta iya, da suna zaman lafiya ba sa wannan ƙananan kishin. Da ya ce Hafsa ta koya wa Rashiƙa girki. Yana isa gidan ya buɗe mota ya fito, sai ya hango Hafsa ita ma ta fito daga fat ɗinta tana yi wa Suhaib magana da ke riƙe da filet a hannunsa. Ta ci kwalliya kamar za ta je biki, ta kuma yi masa kyau sosai. Hango shin da ta yi ya sa ta tsaya tana masa murmushi. Ya ɗauko ledar kankanar da ya siyo mata, ya ɗauko ledar kazarta ita ma, don biyu aka masa ledar kazar. Ya nufi wajen da take tsaye don ya ba ta kafin ya shiga wajen Rashiƙa, don gani yake idan har ya shiga wajen Rashiƙa da wuya ya sake fitowa. Sai dai kafin ya isa wajenta ya ga ta shiga ciki, haka ne ya sa ya bi bayanta. Yana shiga falon ya ga ko'ina tsaf, ƙamshin turare da abinci ya daki hancinsa. Ta karɓi ledar hannunsa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa cikin sakin fuska yana jin yawunsa na tsinkewa da ganin dambun da Suhaib ke ci. Hafsa kuwa ta ce, "Alhaji, ko dai a zubo ma dambun ne? Na ga sai kallon filet ɗin Suhaib kake yi." "Da kuwa kin kyauta, don wallahi na kwaso yunwa," ya ce tare da samun waje ya zauna. Hafsa kuwa ta shiga kicin ta zubo wa Alhaji dambun, ta ɗora masa kifi a kai, tare da zubo lemon kwakwan da ta haɗa. Tana kawowa Alhaji ya hau zuba loma, ita kuwa ta zauna a gefensa tana dariya, tare da ɗauko wayarta tana bari ta yi masa hoto. A haka Rashiƙa ta shigo ta same su, sai ya ji gabansa ya faɗi, don bai taɓa kawowa za ta zo fat ɗin ba, ya ma ɗauka ba ta san ya dawo ba. Ya san Rashiƙa rigimammiya ce, yanzu sai ta masa wani fassarar. Ya miƙe da sauri ya bi bayanta, sai ga shi tana neman hargitsa masa lissafi. Rai a ɓace ya koma fat ɗin Hafsa. Hafsa na zaune a falo suna kallo da su Abul, da alama su Imrana sun saki jikinsu da ita. Da ido ta bi Alhajin har ya haye sama, har za ta bi shi sai ta fasa, don ta ga kamar a fusace ya shigo, da dukkan alamu faɗa suke da Rashiƙa. Ta taɓe baki ta ci gaba da kallonta. Alhaji kuwa yana shiga ɗakinsa ya hau neman makullin fat ɗin Rashiƙa, don ko mai Rashiƙa za ta yi yau a ɗakinta zai kwana. Sai da ya birkita ɗakin ya samu safaya ki ɗin fat ɗin Rashiƙa, ya jefa a aljihunsa, ya sauko ya zauna a falon Hafsa. Don ba zai ma je fat ɗin Rashiƙar ba yanzu, sai an jima, don ta mugun ɓata masa rai. Tun da Hafsa ta dawo take caza masa kai. Kallo yake yi amma hankalinsa na wajen Rashiƙa. Yaransa duk suna falon. Ya ji daɗin yacce Anisa take wasa da su Imrana. Suhaib ma ya sake da su. Da alama yaran za su taso kansu a haɗe. Iyayen ne dai sai ya dage ƙila kafin su haɗa kansu. Ganin Mujahid ba ya falon ya sa ya kalli Hafsa yana, "Ina Mujahid ne?" "Yana ɗakinsa." "Hafsa, ni fa yaron nan na kasa gane masa. Ban san wane irin banzan hali ya ɗauko ba. Hafsa, anya ba makarantar sojoji zan nemo na kai shi ba? Nawa Mujahid yake da yake neman gagarata? Kin san yau yana kallo na amma ya ƙi gaishe ni. Alhaji, ni kaina ban san me yake damun Mujahid ba. Wallahi na yi duka na yi nasihar duk a banza. Ban san wanda yake hure masa kunne yake wannan abubuwan ba. A yanzu ne zai tafi SS3. Ka ga da ka kai shi makarantar sojojin ƙila ya horu a can. Ai biya masa WAEC kawai zan yi Hafsa. Yaron nan na ga alamar sai mun tashi tsaye a kansa. Ina mahaifinsa ma ban ishe shi kallo ba. Dole na ɗau mataki a kansa, na ƙara sanya masa ido. Allah ya shirye shi. Alhaji Wada haka ya zauna Hafsa ta shige kicin ta ɗora girkin dare. Kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ya tashi ya ɗaura alwala tare da su Suhaib suka tafi masallaci. Hafsa kuwa sai da ta yi da gaske Mujahid ya fito ya ɗaura alwala ya tafi masallaci. Alhaji Wada bai dawo daga masallaci ba sai da ya yi sallar isha'i. Ko da ya dawo bai koma fat ɗin Hafsa ba. Mota ya buɗe ya ɗauko kazar da ya siya wa Rashiƙa ya nufi fat ɗinta. Har lokacin ƙofar a kulle yake. Ya girgiza kai yana mamakin yacce take da zuciya. Ya buɗe ƙofar ya shiga, ba kowa a falon. Ita ma falon nata tsaf yake yana tashin ƙamshin. Rashiƙa, tuni na ji raina ya ƙara ɓaci Da na ga Alhaji bai sake dawowa ba. Wato idan ka auri mai mata haka za ka yi ta ƙunsar baƙin ciki, don yana taƙamar idan kin masa yanga ma yana da wata. Banda ina so na nuna wa Alhaji kuskurensa, da wallahi sai na ɗora wa Hafsa hawan jini, kamar yacce na ga tana ƙoƙarin ɗora min. Don gani nake yi, ko da Alhaji ne ma ya nemi zai ci abinci bai dace ta ba shi ba, nan ya kamata ta ce masa ya zo ya ci. Don ni faten dankali da kifi na yi, na haɗa fruit salad, don na san yana bala'in so. Yau har da ƙarin recipe don na duba YouTube, ina so na ƙara gyara girkina, banda magungunan da na sha na kuma tsimi. Haka na kwanta har aka kira sallar magariba. Banda ba na so na fita ma Alhaji ya gani, da na je na kwaso su Imrana, kar dukan ya min yawa, gwara na gansu a gefena. Duk da na san kamar sun fi sakewa a can, da alama ba abin da ake yi musu, don da ana musu ba za su dage su zauna a can ba. Ni ma ba ni da matsala da yaranta, wannan Mujahid ɗin ne da ke min kallon raini ne ba na so. Ko da Saratu ta zo ɗakina ta tambaye ni ko akwai abin da za ta ɗora, girgiza mata kai na yi na ce ta buɗe flas ɗin Alhaji ta ɗibi abincin, don na san Alhaji ma ba dawowa zai yi ba, tunda ya tsiro min zuciya, saboda Hafsa ta dawo. Ina idar da sallar isha'i na faɗa ban ɗaki na yi wanka na fito na mulke jikina da wani kwalakta da na siya kwanaki mai bala'in ƙamshi. Na saka wani rigar bacci na yelo mai shara-shara. Na san kishi ba zai bar ni na yi barci ba, dole ma na sha magani na. Na nufi wajen da na ajiye sai na ji motsin buɗe ƙofar falon. Sai na tsaya ina mamakin wanda zai buɗe ƙofar, don na san na kulle, Saratu kuma ba fita za ta yi ba. Shigowar Alhaji ɗakin ya sa na ɗauke kaina ina kuma jin daɗi a raina, amma na haɗa fuskata. Na wayance da rufe akwatin don har na buɗe zan ɗauko ledar. Na ji ya nufo wajen da nake tsaye, sai na juya ina kallon sa, sai ya hau sakin murmushi yana gimbiyata ta kaina. Allah ya huci zuciyarki, ni ba na son wannan fushin da kike. Idan dai don na ci abinci a wajen Hafsa kike wannan fushin ki yi haƙuri ba zan sake ba. Ya kawo hannu zai taɓa ni na janye da sauri ina, ni fa ba fushi ne ba na dai yafa girkin ne kawai don ni yau ma firiyot nake. Take na ga ya haɗa fuska yana wai ba za ki daina maganar kin yafa girkin nan ba ne? Ba na son irin haka fa. Bari na duba idan firiyot ɗin kike. Ai ko shi kike kin san dabarun da kike min, na fa yi kewarki Gimbiya. Wallahi kamar na shekara rabona da ke. Ya ƙaraso wajen da nake kwance. Sai da na ja masa aji sosai na rinƙa zillewa. Mu ne har falo. Alhaji tsabar matsuwa har da su durƙusa min kafin na yarda da shi. Don ni ma a matse nake, saboda magungunan da na sha na Hajiya Mira. A ranar har salon da ba na yi sai da na yi wa Alhaji, don na lura sai na miƙe tsaye. Zan iya cewa baccin namu kaɗan muka yi da daddare. Muka yi sallar asuba, bai je masallaci ba muka ƙara komawa barci. Ba mu farka ba sai wajen 11. Alhaji ya miƙe da sauri yana in haɗa masa ti zai fita. Akwai wani ɗan China da suka yi da shi za su haɗu a kasuwa. Zai ba shi wani kwangila. A gurguje na haɗa masa ti na soya masa ƙwai. Yana fitowa daga wanka ya shirya a tsaitsaye ya karya. Ina sanye da wata farar top da zanin atamfa na yi fakin ɗin gashina a tsakiya. Alhaji ce min yake na zauna ba sai na raka shi mota ba. Na zabga masa harara ina sai na raka shi jiya ai bai ce kar Hafsa ta raka shi ba. Take ya ja bakinsa ya yi shiru. Yana kai Gimbiya kin fiye rigima. Bari na yi shiru kafin yau na jawo wa kaina ki kulle min ƙofa. Dariya na sa na riƙo hannunsa muka yi wajen motar. Kamar an ce mu biyu mu kalli fat ɗin Hafsa. Sai muka hango ta a tsaye ta sa wani doguwar riga mai bin jiki baƙi. Ta yi kwalliya ta saka wata hula kalar rigar. Anisa da Sahib suna riƙe da tsintsiya. Ƙila su ta saka su share wajen. Da alama tun da muka fito take kallon mu, don muna juyawa ta ɗauke kanta. Alhaji kuwa kamar zai tsaya sai kuma na ga ya ci gaba da tafiya. Sai na tsaya, har lokacin ban sake shi ba na ce, mai yasa ka fasa zuwa wajen nata, ku gaisa? Sauri nake Rashiƙa, idan na dawo sai na leƙa su. Girgiza masa kai na ina, ba haka ake ba Alhaji, duk wacce ba ita ce da girki ba za ka leƙa ta ku gaisa. Ka duba lafiyarta kafin ka tafi. Ka ga kamar jiya abin da ya kamata ka yi kenan amma saboda ka faranta wa Hafsa ka nuna mata ita kaɗai kake so, sai ka ƙi zuwa wajena. Yanzu ma don wai ka nuna ni kaɗai kake so shi ya sa ba ka so ka je wajenta. Ka ga idan ka tafi anjima idan ka dawo ka leƙa ta sai ka hau rantse-rantse kamar yacce kake yi min rantse-rantse. Yanzu mu je ku gaisa. Ai ku ɗin ne sai a rasa yacce za a yi muku. Yanzu ai sai ku ce mutum baya adalci. Yana ta so ya ƙwace hannunsa ni kuwa na riƙe gam, har muka isa wajen Hafsa.
Da ta yi kicin-kicin da fuska tana daka wa su Suhaib tsawa, wanda na san duk ɓacin rai ya sa take 'yan zabure-zabure. Ba ta ma nuna ta san mun taho ba. Muna zuwa na ce, "Hafsa, an tashi lafiya, ya kwanan yaran?" Sai da ta fara kallon hannunmu kafin ta ɗan saki fuska tana, "Lafiya lau alhamdulillahi. Ai mun daɗe ma da tashi har mun karya ma. Ai mu makara muka yi, Alhaji na ta zabga sauri ma." Sai na ga ta haɗa rai ba ta ce komai ba. Sai na saki hannun Alhaji na yi cikin fat ɗin nata ina ƙwala wa su Imrana kira. Don waje na ba su don su gaisa, idan ma zagin Alhaji za ta yi ita ta sani. Iya riƙe hannu ne ya ɗaga mata hankali. Haka wata rana a gabanta zan haye ruwan cikin Alhaji. Yanzu na nuna mata abin da zan iya yi ne don ta yar da makamanta. Ina zuwa kuwa na ga su Imrana a falo kamar dai jiya sun yi tsaf. Na ɗan karewa falon kallo, ya yi tsaf-tsaf kuwa ba laifi. Duk inda nake so na ga makusan Hafsa babu. Sai dai ni na ƙara dagewa. Abul da Abula suka yo kaina, na riƙe hannunsu muka yo waje. Imrana na bin mu a baya. Muna fitowa Alhaji ya yi tsit, da alama magana yake kuma ransa a ɓace. Ni kuwa ban kalli ma Hafsa ba na kalli Alhaji ina, "Tom, sai ka dawo kenan?" "Sai na dawo, Gimbiya." Ta cika ta yi fam kamar ta fashe. Ni kuwa na sake dawowa baya don dama don su Abul ya sa ban yi abin da na yi niyya ba. Ina dawowa na dafa Alhaji na manna masa kiss a kumatu. Shi kansa ya yi mamakin abin da na yi. Na ƙara sakar masa murmushi. Na ji Hafsa na mm. Na yi wucewata na bar su a wajen. Ina ba ki fara mm ba, sai nan gaba. Tunda ta ce ni 'yar bariki ce gwara na gwada mata barikin. Ina kuwa shigewa na nufi ɗakina don bacci zan koma. Ina shiga na ga wayata na ringin a gaban madubi. Ina ɗaukowa sai na ga mahaifiyar Saratu ce 'yar aikina, don tana da lambata, ina da nata. Nakan haɗa ta da Saratu a waya su gaisa. Kafin su ta je mata don duk ran Lahadi take tafiya. Sai na tuna yau ma Lahadin ne, ranar tafiyar Saratun ne. Sai da na bari wayar ta katse na bi bayan kiran, don bai dace na cinye mata kati ba. Ina ɗauka muka gaisa da ita ta ce idan ba damuwa, tana so Saratu ta zo yanzu wani abu ya taso, gobe da safe za ta taho. Sai na ce mata ba komai yanzun nan zan turo ta kuwa, dama ina so na bari sai zuwa jimawa, amma bari na sa direba ya kawo ta. Sai ta mun godiya. Muka yi sallama na nufi ɗakin Saratu. Ina shiga na ce mata ta haɗa ti ta sha ta shirya direba ya kai ta gida, mahaifiyarta na neman ta. Ta ce min to. Na fito daga ɗakin na zauna a falo don gwara kawai ma na haƙura da baccin, idan ni ma na karya sai na gyara gidan. Hafsa ba ta da 'yar aiki amma tana ƙoƙarin yin aiki. Gwara ni ma na rinƙa zagewa kar na rinƙa sakar wa Saratu komai. Na bi bayan ta kicin ɗin na soya mana ƙwai na ɗumama kazar da Alhaji ya kawo jiya. Na zuba wa Saratu da yawa. Na fito na karya. Ina cikin ci na ga ta fito. Na san dama ɗokin zuwa gida ba zai bari ta wani karya ba. Har ga Allah ma ni tausayi take bani. A satin nan nake shirin nema mata makaranta ta ci gaba da zuwa. Yanzu kaza uku Alhaji ya shigo da shi, ɗaya ma rabi muka ci. Rabin na ɗumama, ragowar biyun na ba wa Saratu. Na buɗe sito na fito da rabin buhun shinkafa, taliya da makaroni na ce ta kinkima ta kai wajen mota, ta kai wa mamanta ta ce in ji ni. Na shiga ɗaki na ɗauko 5,000 na haɗa mata. Don haka kawai na ji ina so na kyautata musu. 5,000 ma suka nemi na rinƙa biyan ta albashi, amma 20,000 nake ba ta. Godiya ta rinƙa min har sai da na ga sun fice daga gidan na koma ciki. Ban zauna ba kuwa, na hau gyara gidan. Duk da ba datti, haka na zage da goge-goge sai haki nake. Don wallahi ba na son aiki. Hafsa kawai ta tada ni tsaye, don idan ban dage ba Alhaji raina tsafta na zai yi. Sai da na gama tsaf ina ta numfarfashi na kira Alhaji na tambaye shi me zan dafa masa. Ya ce na dafa ko ma mene zai ci, yau da wuri zai dawo. Muka ɗan taɓa hira muka yi sallama na shiga application ɗin Cookpad don na duba abin da zan dafa. Anty Ama karewa gidan kallo take tana taɓa baki. Gidan ɗan mitsitsi don ɗakuna ne kawai, jal, banda warin kashin awakai ba abin da ke tashi a gidan. Duk da an share ko'ina ji take yi kamar ta yi amai, amma don biyan buƙatar ta haka ta zauna ƙudaje na bin ta. Jikin 'yan gidan sai rawa yake wajen ce musu Hajiya kamar za su mata sujjada, saboda kayan abincin da ta lafto musu. Jiran awa ɗaya sai ga Saratu ta shigo fuskarta a bala'in washe. Anty Ama kuwa ganin direba gidan Rashiƙa ya sa ta yi saurin kau da kanta ta yafa mayafinta a saman kai. Sai da ya gama shigo da kayan abincin ya tafi, Saratu kuwa tana ganin ta ta zube a gabanta ta hau gaishe ta. Ta saki murmushi ta amsa.
Anty Ama kuwa ta miƙe tsaye tana, "Ladidi, bari na shigo daga ciki mu yi maganar ko?" Jiki na rawa Ladidi ta ce, "To Hajiya, shigo shigo." Anty Ama ta shiga ciki, Saratu ta bi bayansu, tana shiga ta ɗauko kuɗin da Rashiƙa ta bata, ta miƙa wa Ladidi tana, "Ga shi, in ji Hajiya ta ce na baki ki siyi mai, ta ba mu shinkafa, makaroni da taliya, kin gan shi can a waje."
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku.
Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 08142800199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.